A makon da ya gabata ne 'yan bindiga suka kai hare-hare a wasu ƙauyukan kimanin bakwai da ke yankin ƙaramar hukumar Maru da kuma Jan Bako ta yankin ƙaramar hukumar Maradun a nan jihar Zamfara, lamarin da ya sanadiyar rasa ɗimbin rayuka da kuma tilastawa wasu mutane da dama barin gidajensu ba shiri.
Iska mu san karkashe mama maza.
Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad tare da rakiyar shugaban majalisar dokoki ta jiha Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya da sauran wasu manyan kusoshin gwamnati, kazalika da shugabannin hukumin tsaro, ya dai kai ziyarar jajantawa ga al'ummomin da lamarin ya shafa. A garin Asha Lafiya Kano ma, inda tarin 'yan gudun hijira daga ƙauyuka kimanin bakwai, mafi yawanci mata da ƙananan yara, suka fake, gwamnan ya gabatar da jawabi mai so sarai tare da ba su ƙarin tabbacin dagewar gwamnatin jiha na ci gaba da yin iyayenta don kawo ƙarshen wannan matsala.
Za a shirya, za a zo da jami'an tsaro, za su raka ku garuruwan ku, kuma za su zamna wannan garin har da kun ka samu zaman lafiya.
Gwamna Bello Muhammad ya kuma kai makamancin wannan ziyara a garin Jambako ta ƙaramar hukumar Maradun, inda a can ma ya kira ga al'umma da su matsa ƙaimi wajen mara ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da tsaro ta hanyar kai rahoton maɓarnata da kuma kauce ma yanke makansu hukunci.
Idan kun ji za a kawo muku farmaki, ku zagaye garinku ku kare kanku. Abinda gwamnati an ba ta yarda da shi ba shine ku hita kuna farautar mutane don a kashe su. Gwamnati ba za ta yarda da wannan ba.
Jagororin dukkan al'ummomin da gwamna ya ziyarta dai sun yi godiya.
Ya zama wajibi gare mu mu yi godiya ta musamman ga mai daraja gwamna bisa ga wannan ƙoƙari da yake ba dare ba rana, ba ya bacci akan sai ya ga jihar Zamfara an samu cikakken zaman lafiya.
Tun da Allah kawo ga gwamnati, kana iya kayan ka ba dare ba rana, kaga an samu zaman lafiya, waɗannan abubuwa sun kau.
Haka ma gwamnan ya ziyarci fadar mai martaba sarkin kyawun ƙaurar Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Ahmad Asha, musamman don jajanta masa kan farmakin da 'yan bindiga suka kai ga tawagar motocinsa kan hanyarsa daga Zaria zuwa Gusau a kwanakin baya, lamarin da ya yi sanadiyar rasuwar kimanin mutane takwas. Jamilu Ibrahim Gusau,